Babu ma ja a fi saumil muharrami. Wannan babi kenan da za a yi bayanin abin da ya zo a cikin falalar azumta watan al-muharram. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبو هريرة يتشي ما أكن الله صلى الله عليه وسلم يتشي: أفضل الصيام بعد صيام شهر رمضان شهر الله المحرم. Mafificin azumi da musulmi zai yi bayan azumtar watan Ramadanu shine wato watan Allah na al-Muharram, wato azumtar watan Allah na al-Muharram. Qala Abu Isa, al-Imam Tirmidhi ya ce hadithu Abi Hurairah hadithun hasanun, wannan hadithi na Abu Hurairah hasani ne. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن عبد الرحمن بن إسحاق عن النعمان بن سعد عن علي قال سيدنا علي كرم الله وجهه yake cewa sa'alahu rajulun faqala, wani mutum ya tambayi Sayyidina Ali sai ya ce da shi: ayyu shaharin tamuruni an asuma ba'da shahri ramadana, wani wata zaka umarce ni in azumta bayan azumin watan Ramadana? In zaka ce in azumci wani wata ba Ramadanu ba, wani wata zaka umarce ni in azumta? Faqala lahu, sai Sayyidina Ali ya ce da wannan matambayi: ma sami'tu ahadan yas'alu an hada illa rajulan sami'tuhu yas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace tunda nake ban taba jin wani yayi wannan tambaya ba tun wani lokaci da na ji wani mutum ya taɓa tambayar ma'aikin Allah irin wannan tambaya, to ban sake jin an yi irin wannan tambaya ba sai yanzu da kake min irinta. Wa ana qa'idun indahu, Sayyidina Ali ya ce sanda wannan mutum ya tambayi ma'aikin Allah ina zaune a tare da manzon Allah ko a wajen ma'aikin Allah. Faqala, wannan mutum ya ce: ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ayyu shaharin tamurni an asuma, wani wata zaka umarce ni in azumta ba da shahar Ramadana, bayan azumtar watan Ramadanu? Muji wato wata muwafaka, ainihin hatta salon lafazin tambayar ma irin yadda aka yi wa Sayyidina Rasulullahi wannan tambaya, wanda ya tambaye shi ya tambaye shi ma Sayyidina Ali, sai wannan abu ya sake maimaituwa a kansa. Ainihin sigar da ta'abirin wanda aka tambaye ma'aikin Allah da shi, shi ma da shi aka tambaye shi. Da haka shi ma abin ya bashi mamaki, yake cewa wannan zamanin manzon Allah da na ji an yi irin wannan tambaya ban sake jin an irin wannan tambaya sai yanzu kai min ita. Sai ya gaya masa ga abin da wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sayyidina Rasulullah ya ce da wannan matambayi: in kunta sa'iman ba'da shahar Ramadana fasumil muharrama. Maki Allah ya ce to in har zaka azumci wani wata bayan watan Ramadanu, to ka azumci watan Muharram, fa innahu shahrullahi, saboda watan al-Muharram wata ne da Allah ya bashi wani fifiko da wata daraja ta daban a tsakanin watanni. Fihi yawmun taballahu fihi ala qaumin, wanda akwai wata rana a cikin wannan wata na al-Muharram wanda wasu bayanan suna nuna cewa ita ce ranar Ashura, wadda a wannan rana ne Ubangiji tabaraka ta'ala ya karɓi tuban wasu mutane, wanda daga waɗanda aka karɓi tuban nasu a ranar Ashura, kamar da wasu bayanan suka tabbatar, akwai Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya wannan tarku aula a cikin aljanna ya ci yayin itaciyar bishiya da Allah ya hane shi gabarinta. To a ranar Ashura Allah ya karɓi tuban Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalam. Wa yatubu fihi ala qaumin akharina, kuma a cikin irin wannan rana da take a cikin al-Muharram, wanda kamar da nake faɗa bayanai sun yi ƙarfi da cewa wannan rana da Sayyidina Rasulullah yake nuni zuwa gare ta ita ce ranar Ashura. Maki Allah ke cewa Allah zai karɓi tuba kuma a cikin wannan rana daga wasu mutanen Bayan su waɗancan na farko waɗanda Allah ya riga ya karɓi tubansu a watan Muharram, a ranar da muke ƙarfafa ko bayanai suke rinjayar da cewa ita ce ranar Ashura. Kuma a irin wannan rana, kamar da Sayyidina Rasulullah ke faɗa, kuma Allah zai ta karɓar tuban bayi da dama banda tuban magabata waɗanda Allah ya karɓa a irin wannan rana. To wannan kafin na tsallaka kan hadisi na gaba ko babi na gaba, amma kafin haka al-Imam Tirmidhi yana cewa hadha hadithun hasanun gharibun, wannan hadisi ne hasani kuma gharibi, wato marwaici guda ne yarwaice shi. Ya kamata na ɗan yi ta'aliki ko ba'alin ta'aliki game da abin da wannan hadisi yake nuni zuwa gare shi na wato azumta watan Almuharram baki ɗaya, da kuma musamman keɓanta wata rana daga cikin watan Almuharram, wata keɓantacciyar rana, wata rana ta daban wacce Allah ya ware ta ya bata wata matsayi na daban a cikin watan Almuharram, a cikin dukkanin ranaku ma a tsawon shekara, wacce ake kira ranar da ranar Ashura. Akwai daga musulmi waɗanda suke ganin baiken hadisai da suka zo da falalar ranar Ashura, suke kwaɗaitarwa ga azumtar ranar Ashura, ko suke nuna cewa yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam azumin ranar Ashura. Akwai waɗanda ina ɗan jijji idan lokacin Ashura ya zo, zan jijji bayanai iri-iri daga malamai, daga mutane iri-iri. To daga irin bayanan da nakan ji an yi a game da ranar Ashura, zan ji wasu suna ganin baiken ko a yi ta posting a social media ana aibata azumin ranar Ashura. To abin mamaki guda biyu. Abin mamaki na farko, aibata azumin na ranar Ashura, wato 10 ga Almuharram. Sannan abin mamaki na biyu, hujjar da ake bayarwa akan raunana azumin na ranar Ashura. Masu irin wani ra'ayi na sukar azumin ranar Ashura suna ganin cewa su a nasu tunanin ba zai inganta a ce ma'aikin Allah ya sunanta musulmi yin azumin wannan rana ba, saboda suna ganin rana ce ta baƙin ciki, rana ce ta alhini ga al'ummar musulmi, saboda rana ce wacce aka kashe jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, Imamun al-Hussein a cikinta. To duk sanda na ji ana wannan kace na ce, sai abin ya dinga bani mamaki, sai na ga ina basirar mutane take tafiya. Saboda ni a iya tawa fahimtar, a iya nawa tunanin, tabbas ranar Ashura mu gare mu ummatu Muhammadin, bayan abin da ya auku na gurungun ɗuma da aika-aika wacce aka yi ga jikan ma'aikin Allah, sanyin idaniyar ma'aikin Allah, Sayyidina Al-Husaini, tabbas rana ce ta baƙin ciki, rana ce ta makoki ga dukkan al'ummar musulmi, dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka wannan rana da aka yi manzon Allah wannan ta'addanci rana ce ta baƙin ciki gare mu baki ɗaya. To amma abin mamaki ne a ce ba kuma za a azumci ranar Ashura ba, saboda irin ta'asar da ta faru a ranar Ashura ta kisan Imamun al-Husaini. Ni ta fahimta sai ta zama akasin ta masu wannan ra'ayi. Ni a wajena, ashe ma kasancewar a wannan rana kuma mu ummatu Muhammadin muka gamu da wannan babban bala'i da wannan babbar musiba ta kisan jikan ma'aikin Allah a cikin rana irin wannan ta Ashura, ai wannan Ba kore azumin Ashura zai a haƙƙinmu ba, daɗa ƙarfafar azumin Ashura zai a haƙƙinmu. Illa ya zama wato an samu bambanci. Su al'ummatan da suka gabace mu kamar Yahudawa, kamar da wasu hadisan suka zo da bayani, Yahudawa suna azumtar ranar Ashura su saboda farin ciki, saboda murna. Murnar me suke yi? Murnar a ran nan Allah ya ba wa Annabi Musa galaba, ya ba wa Annabi Musa nasara, ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa da al'ummarsa Banu Isra'ila. A ranar Ashura Allah ya wannan bajinta ga su Banu Isra'ila, ko mu ce ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To gare su su rana ce ta farin ciki Yahuda, amma gare mu ummatu Muhammadin rana ce ta baƙin ciki, saboda rana ce da aka kashe jikan annabinmu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To amma wannan bai zama hujja akan cewa ba za mu azumci ranar Ashura ba. In za mu yi baƙin ciki ko za mu yi makoki ko za mu bayyanar da alhini na kewayowar irin wannan rana da aka yi wannan ta'asa, aka yi wannan aika-aika a haƙƙin ma'aikin Allah, a haƙƙin al'ummar manzan Allah baki ɗaya. Aini a irin nawa tunanin babu abin da ya kamaci al'ummar musulmi ta raya wannan rana da shi kamar komawa ga Allah, kamar lazimtar bautar Allah, kamar lazimtar aikin ɗa'a ga Allah. Wani aikin ɗa'a ne ko yake gaba da azumi? Musamman ma azumin da yana da tushe, manzon Allah ya azumce shi, ma'aikin Allah ya kwaɗaitar da musulmi su azumce ta. Aini a wajena ba kamar da masu wannan ra'ayi suke ganin wato akwai karo tsakanin irin alhinin da ya kamata musulmi a ranar Ashura da kuma azumin watan ko ranar Ashura ba. Ni gani nake azumin Ashura shine mafi kyan abin da musulmi za su yi a rana da ta kewayo ta Ashura, a munasabar tunowa da ranar da aka kashe Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. A irin ko Sayyidina Rasulullahi bai kwadaitar ba kai tsaye ya ambaci sunan ranar Ashura, ni a nawa tunanin in mun zo za mu raya wannan rana da alhini da baƙin ciki na tunowa da irin ta'asa da taɓargazar da maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah suka yi a wannan rana, ni ina ganin ya kamata mu ummatu Muhammadin maraya ta da azumin. To bare ma ya inganta daga Sayyidina Rasulullahi ya da azumi, kuma ya kwaɗaitar da al'ummarsa saraya ta da azumi. Naka fahimta ce da ake cewa fuska kowa da irin tasa. Ni da irin ta fahimta kenan. Ni ban ga wani ya kushi da azumin ranar Ashura yake ga wannan waƙi'a mummuna wacce ta faru, wacce muke alhininta ba a ranar ba, a tsawon rayuwar mu baki ɗaya muna cikin baƙin cikin wannan aika-aika da aka yi a ranar Ashura. Kuma duk masoyin manzo Allah ba za a samu baki biyu ba akan haka. To abu na biyu, ɗan tambihi na biyu da nake so shi ma ne a nan. Akwai al'ada da ta gudana musamman al'ummar mu, al'ummar musulmi na ƙasar Hausa. A rana irin wannan ta Ashura, akan kira ta ko ranar cika ciki ne ko wani abu makamancin haka. Akan sa yara su yi ado, akan yi menene, akan yi abinci na cika ciki, a sauya miya a wannan rana, a yi abinci mai daɗi, a yi abinci a sadaukantar, a ciyar da al'ummar musulmi, a sa sababbin tufofi. To shi ma a nan akwai wasu 'yan uwa da in lokacin ya yi shi ma suke wannan al'ada ta al'ummar musulmi a ƙasar Hausa, suna mata wato mummunan kallo. Suna ganin a fakaice su har suna ma da'awar cewa wannan abu ya samo asali ne daga su waɗancan tsinannu da suka yi wannan aika-aika ta kashe shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Imamun al-Hussein, wato Banu Umayya. To amma ni Hatta a nan ɗin ina da saɓani da masu wannan ra'ayi da masu wannan fahimta. Ni ba na ganin cewa al'ummarmu ta ƙasar Hausa, wacce musulunci ya ratsa ƙashinmu da ɓargonmu da tsokarmu da namanmu da jijiyarmu, aka rina mu da rinin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar 'ya'yan ɗakin manzon Allah, da ganin girman 'ya'yan ɗakin manzon Allah, babu yanda za a iya zama al'ummar musulmi, musamman musulmin ƙasar Hausa, ya zama su taya Banu Umayya wannan taɓargaza da suka yi a ranar Ashura. Ba zai yiwu ba. Musulmi Bahaushe inda duk yake, Allah ya yi mana baiwa da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai rashin kirkinmu, komai jahilcinmu, inda duk Hausawa suke musulmi suna son manzon Allah, suna kuma son 'ya'yan ɗakin manzon Allah, suna ganin girman 'ya'yan ɗakin manzon Allah, kuma ba sa son abin da duk zai ya kushi martaba da alƙadarin 'ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata dai a sake bincike a lalubo me asalin wannan abu, amma ba a danganta al'adar da al'umma mu take a irin wannan rana a danganta ta da Banu Umayyata waɗanda suka yi wannan aika-aika, waɗanda mu aƙidar mu cewa duk mai ƙaunar manzon Allah ƙudurinsa cewa waɗanda suka yi wannan aika-aika na Banu Umayya ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsinannu ne, Allah ya tsine musu duniya da lahira. To ba yanda za a ce al'ummar mu musulmin ƙasar Hausa mai koyi da waɗannan tsinannu, a ce saboda koyi da Banu Umayyata ne Hausawa suke yin cika ciki, ko saboda koyi da su ake sa sababbin kaya a wannan rana ana nuna farin ciki ko idi. Su masu wannan fassara suke ganin cewa ko da a yau Hausawa ba su ɗau cewa murna da suke yi da bikin da suke biki ne da murna na kisan Imamu Husaini ba, to su dai a tasu fassarar da nasu hangen suna ganin shi ne asalin abin. Ni kuma na cewa kalla, ba haka ba ne. Yi wa al'ummar Hausawa wannan mummunan fassara da wannan mummunan zato kuskure ne ba ƙarami ba. Bayan da za a yi al'ummar musulmi Hausawa su zama a wannan layi na Banu Umayyata, su zama daga cikin masu farin ciki da kisan Imamu Husaini, bari har su taya yin farin ciki da wannan aika-aika. Amma alhamdulillah, ni albarkacin wannan karatun sai gashi na ci karo da wani hadisi wanda sai yake nuna me asalin da me Hausawa suke riko irin wannan al'adu da Hausawa suke a ƙasar Hausa a ranar Ashura, tun da kan ciki ciki cika ciki zuwa kan azumin zuwa kan sa sababbin tufafi, da wa Hausawa suke koyi, to ba da Banu Umayyata, wato kakannin kakanninmu a ƙasar Hausa suke koyi, ba da Banu Umayyata ba ne, ba zai yiwu ba. Hadisi ya zo mana da asalin ta ina Hausa suka samu wannan abu. A ainihin hadisin da aka yi bayanin ranar Ashura da falalar Ashura, da cikin hadisan da suka zo da wannan bayani, to akwai hadisi wanda ake bayani cewa wa kana ahlu Khaybara yattakhidunahu idan. Ita ranar Ashura mutanen Khaibar, wato Banu Isra'ila ko mu ce Yahudawa da suka rayu a Khaibar, wace unguwa ce daga unguwannin birnin Madina, wannan rana ta Ashura a wajensu rana ce ta biki. Wa yulbisuna fihi nisa'ahum hulalahum. A wannan rana ta Ashura su Banu Isra'ila, saboda murna da tunowa da ranar da Allah ya tseratar da kakanninsu, ya yi wa annabinsu irin bajinta da ya masa da ƙaseta da ya masa, suna sa matansu su ɗaura kayan adansu a irin wannan rana ta Ashura. Wahuliyahum, da kayan sarƙoƙinsu da yarurruka da awarwaro da ƙwandagai, na zinare ne, na azurfa ne, na zumurruzu ne, na zabarjadu ne, na mas ne, duk dai nau'in kayan ƙawa da kayan ado da suke da shi a wannan rana suke sa iyalinsu caɓa ado, Saboda murna da godiya ga Allah akan abin da Allah ya ga al'ummarsu ta Banu Isra'ila, ga annabinsu Annabi Musa, wanda annabinmu ne ba nasu ba, kamar da Sayyidina Rasulullah ke faɗa, mu muka fi su cancantar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Dan haka da aka tambaye su, me yasa kuke irin wannan caɓa ado, kuke biki, kuke maikwacewa a irin wannan rana ta Ashura, yaranku da samarinku, ku kuma manya kuna yin azumi a ranar, me yasa kuke haka? Sai suka ce nahnu nasumuhu ta'ziman lahu, suka ce muna yin haka saboda girman ranar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum. Sai na Rasulullahi ya ce ai mu muka fi ku cancantar Annabi Musa. Da haka in har za a yi azumi don a nuna godiya ga Allah, don a nuna farin ciki ga wata ni'ima baiwar da Allah yau Annabi Musa a ranar, sai na Rasulullah ce mu, ni da al'ummata mun fi ku cancantarsa, saboda kuwa ummatu Muhammadin ita take akan abin da Annabi Musa yake akan sa, amma ba Yahudawa ba. Yahudawa shaidar da Allah ya ba su mummuna ce, yuharrifunal kalima an mawadi'ihi, sai riga sun jirkita zancen Allah, sun musanya saƙon Allah, sun sau tafarkin Annabi Musa. Da haka haƙiƙar wanda yake akan turbar Annabi Musa ba Yahudawa ba ne, mu ummatu Muhammadin mu ne akan tafarkin Annabi Musa. Da haka sai na Rasulullah ya ce ai Annabi Musa namu ne ba naku ba, mun fi ku cancantar Musa, ba ku ku cancanci ku yi biki a ranar Ashura saboda bajintar da Allah ya wa Annabi Musa ba, wato ni da al'umma ta, in ji Sayyidina Rasulullahi, mun fi ku cancantar mu bayyanar da murna da godiyar Allah a ranar Ashura saboda abin da Allah ya wa Annabi Musa a rana. To ni a waje wannan shine asalin abin da suka yi riko da shi, abin da ya zo a wannan hadisi, cewa ga irin abin da Yahudawa suke, suna caɓa ado, suna kwalliya, suna biki, suna abinci mai daɗi, suna kuma yin azumi a ranar. Wannan shine babu daɗi babu ragi da inda iyayenmu da kakanninmu Hausawa musulmi na ƙasar Hausa suka riƙo wannan al'ada da ake a ranar Ashura, amma ba daga Banu Umayya ba. Ya samu asali daga abin da Banu Isra'ila suke a ranar na farin ciki da murna na abin da Allah ya wa annabinsu, ya wa al'ummarsu, iyayensu da kakanninsu a wannan rana. Me yasa kuma malamanmu na gingin a ƙasar Hausa suka ga kyan si koyi da Banu Isra'ila akan wannan? Saboda taƙariri na Sayyidina Rasulullah. Manzon Allah da ya ga irin wannan abu da Yahudawa suke yi a Khaibar, ya ga irin wannan biki da suke, da caɓa ado da suke, da azumi da suke, Sayyidina Rasulullahi bai soke abin ba. Sai Sayyidina Rasulullahi sai ya buga abin su tamfi, sai ya ce a nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sai ya ce ma ai mu ya kamata ma, ba ma ku ba, mu musulmi mun fi ku cancantar mai wannan murna da wannan farin ciki da godiya ga Allah akan abin da Allah ya ga Annabi Musa a ranar Ashura. To wannan takariri da Sayyidina Rasulullahi yayi ga abin da Yahudawa suke a ranar Ashura a birnin Madina a unguwar Haibar, wannan shi yasa malaman mu digin-digin kaka da kakanni suka ga kyan su ɗau wannan al'ada a ranar Ashura, suka ɗauke ta suke amfani da ita. Da haka musulmin ƙasar Hausa suna murna a ranar Ashura, suna bukukuwan da suke a ranar Ashura ko misƙala zarratin ba don taya Banu Umayyata murna da farin cikin ta'asar da suka yi na kisan Imamu Husaini a ranar Ashura ba. A'a, suna koyi da wancan asalin abin da hadisi ya tabbatar ne na irin abin da Yahudawa suke a ranar na biki da farin ciki da murna da azumi saboda tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma mun alamun yafa mu ummatu Muhammadin, musamman a ƙasar Hausa, mutanenmu suna haka saboda manzon Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ya ce mu musulmi mun fi Yahudu cancantar abin da ya shafi Annabi Musa, mun fi su cancantar Annabi Musa kansa. Haka shi da kansa Sayyidina Rasulullahi ya zama yana azumtar wannan rana, kuma ya kwaɗaitar da al'ummarsa ta azumci wannan rana.
Da haka al'amura sai muna bin su a sannu, sai ana yi, ana bi, ana taka tsantsan. Amma in za a dinga garaje, za a dinga gaggawa, to za a dinga kuskure ba ƙarami ba. Don babu shakka wanda ya danganta al'ummar mu ta ƙasar Hausa cewa wannan abu da take a ranar Ashura murna ce da kisan Imam al-Husaini, haƙiƙa ya ɗau alhakin al'umma kuma ya zalunce su, ya danganta musu abin da bai halatta a danganta musu ba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Akwai ƙarashen wannan hadisi wanda amma yanzu lokacin sallah ya riga ya cin mana, za mu dasa aya nan. Zan ƙarasa ƙarashen saboda akwai wani tambihin shi ma wanda ya kamata ne amfani da damar na yi shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة عمرا في خدمة الله طويلا في صحة وعافية ونعم من الإله ضافية.